Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
A daɗe ana yi sai gaskiya, YAM Ventures kenan, wanda suka daɗe, suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota. A daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane-crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
YAM Ventures wato Yusuf Abba Motors muna nan a bypass daura da Na'ibawa Flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Kai fa nake jira ka saki yarinyar nan.
Umma, yani shi saki al'amari ne aziman. Umma, ba abin da mutum zai iya yi lokaci ɗaya ba ne.
Abdulhakim, kai nake jira. Za ka sake ta ko kuma sai na tsine maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, na san ba za ki tsine mun ba saboda wannan abu. Umma, na roƙon ki dan Allah, Umma, ki haƙuri. Ki haƙuri. Kar ki ban umarnin na saki matata. Umma, ki janye wannan umarnin. Ki taimake ni, na san matata, Umma.
Kishiyata.
Ko baka ji baƙaƙen maganganun da wannan da wannan suka gaya min bane? Wannan ta gaya min maganganun da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Saboda haka ina umurtanka da ka saki wannan yarinyar a yanzu nan ko kuma in tsine maka, Abdulhakim.
Kishiyata.
Dan Allah Abu Maira, ina so ka yi abin da suke so ka yi. Su ga in na tafi mutuwa zan yi ko rayuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ma dan Allah yaya ka sake ta.
Kai ko a zagi mahaifiyarka kana ji kana gani kuma ka tsaya?
To in ma sakin ne sai me? Me zai faru? Da ayi sakin da kar ayi tafiya gida sai ta tafi.
Kaga Habu Humaira, kar ka sake ta. Gwara ta je gida ta zauna, daga baya ayi ko ma menene. Wai ko dai ma sakin kuke so ne?
Nabila, mu tafi. Da mu tafi. Mu je.
Kishiyata.
Ba mu je mu ce.
Kishiya.
Salamu alaikum. Me yake faruwa ne? Ya na kun fito da ita, ina za ki kai ta?
Gida za mu.
Ban gane gida za ku kai ta ba. Ashe gaskiyan Hajiya ne gwanda ta ce na biyo ku.
Au, daman yaya ta ba ne ta turo ka? To ko kai ne ka zo ka sami ta a yanayin da take cikin nan, wallahi sai ka tafi da ita.
Ustaz. Wa alaikum assalam. Ina wuni, na gajiya. Ustaz, lafiya na ga sun fito da ita wai suna so su tafi da ita.
To, ya akhi, lafiyan kenan. Kawai ku je gidan, ni zan zo gidan sami ku insha Allah.
Yanzu idan kun tafi da ita, ina za ku kai ta?
Gidan Abba mana.
Ya za a iya, Ahmad? Ku je kawai, ba damuwa. Ku je.
Husna, kin gani ba hanyar mu ɗaya da ku ba. Kun ga tafiya na sai kun zo.
Ina za ki je? Ba inda za ki je, tare za mu tafi.
Da za ka tafi tare?
Mu je.
Kai, subhanallah, zafin nan yayi yawa. Kai, subhanallah. Ai.
Aini malam, ko farin cikin da nake yi guda ɗaya ne. Da Allah isa yarinyar nan ta ce mijinta ya sai mana gida. Kuma yanda na ga hoton gidan nan har da wata bishiya ta jin iska a tsakar gida. Kaga shi ke nan mun yi bye bye da wannan zafi.
To, Allah ya sa alheri.
Amin amin.
Eh. Allah ya rufa asiri.
Amin.
To amma kin san bayan wannan zafin fa akwai wani zafin kuma.
A na me kenan baba?
A'a, kuma dai in kin ƙara hankali kya gano.
Zafi, wai ko kasa na kalli 'ya'yan nan guda biyu. Zafin me kuma?
Ah, akwai zafi, ai zafin kala-kala ne. Akwai zafi na gari, akwai zafi na rana, akwai zafin ruwa, ga nan dai.
To shi.
Au, bawan Allah, to menene?
Wallahi Abba, ina da su.
To kin ga, baya ga wannan mutum ya riƙe yarinyar nan riƙo na mutunci.
Wallahi tallahi.
Kuma ya zo ya ce gida ya ce gashi iyayenta su zo su zauna.
Wallahi.
To sannan kuma ya ce wa'annan yana ta fafutukaiya zai sama musu aiki. Ni kuma dama mace ba na so ta yi wani boko mai yawa. Ko ya ta ya isa. Wannan ko in zai ta yi yana tsiro a kansa ya je ta yi. To amma abin mamaki kuma ita take ƙoƙari shi baya yi. Bawan Allah.
To ai shi wannan, ai shi aure yake so. Dan ba da dan aure yake so ba, ai da ba zai tsaya kanwarsa ta wuce shi a karatu ba.
Aure? Saboda hauka za a yi wa mutum aure? Kai, yanzu je ka ka dawo tukunna, ka je ka dawo. In ka nutsu ka zo za a yi magana. To ka je ka dawo, je ka in ka dawo ka. To.
Alaikum assalamu. Ha. Ha. Malam, yanzu nake zancen ta, ke kuma bai kawo ki haka da rana tsage-tsage haka? Lafiya?
A'a. Tunda ita ta zo, ai ba ke kika je inda take ba. Tunda ita ta zo, ko ma da me ta zo, ai za ta gaya miki.
Hadi ne ya ce in zo gida wai sai ya neme ni.
Me? Kiga yarinya, yanzu da na gama zancen ki zaki ja mana ki dawo ki zo ki mai a cikin gidan. Zaki ja mana ki mana guntul ma'azu, mu ga samu mu ga rashi, mutumin nan ya ɗauki gida ka cokan ya ba mu.
Sai ki dawo ki ce ke kin kashe aure kin tawo? Tabbija.
Ya ce ki dawo da wace siga? Ai da a gidan kike ya zo ya ɗauke ki ya kai ki can, to kuma yanzu da ya ce ki dawo akan wani dalili?
Baba, muna zaman zaman mu fa wai zai ƙara aure. Ni wallahi ba zan yi ba.
Kiya ne. Kika ce masa ya kika ce mato?
Kawai cewa na ya sauke min, ba zan iya ba. Zan zauna da kishiya ba. Komai fa ina mai ba, ba abin da ba na mai.
Yawwa, to ya sauke mikin ko?
Shi ne ya ce in zo gida sai ya neme ni.
To ai tunda ya ce ki dawo ke gwarin ina ce, ai ba da turanci ya ba, ba da wani yare ya ba. Kina zaune tare da shi yana kyautata miki har ya kai ga matsayin kyautata a iyayenki, kuma kika ce ya sauwaƙe miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hadi ne zai ƙara aure? Amma a Hadi bai kyauta mana ba tsakani da Allah. Aure, ka ji malam, wai aure zai mata.
Eh. To yanzu nan da kike zancen kishiya, ita ma wannan abin da kike ganta ita kaɗai kuɗi ne ban da su. Ina yi wallahi tallahi sai an shigo da wasu.
Ya malam?
Wallahi sai sun shigo. To shugaban da ya fi kowa duniya da lahira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, matansa 12. To sai me?
To yanzu in ban da abin kamalan tsakani da Allah, mutumin nan zaka kirawo shi. Idan ka kira Hadin sai mu ji daga bakinsa. Me ya dalili, me take masa da zai yi aure? Yanzu wannan yarinya kankanuwa a ce an karo mata kishiya? Ta ina zan kama?
Ke da zan aure ki, waye a gidanku ya tambayan dalili? Kuma sanda ya zo ya aure ta na tambaye shi dalili? Kuma yanzu dan mutum zai aure shi kenan saboda ya aure ta sai ya zo gurina ya nemi izini ya gaya mun yadda za a yi tukunna? Tunda dai ya yi mata rahin kirki ya ce ta tafi gida ta zo ta zama ta, ai tana da gidan iyayen gashi muna ciki. To me kuke so ya muku? Zuwa zai zama yaronta ko goya ta zai yana yawo da ita a gari? Duk wannan abun da yake muku da abin da yake mata kun ji daɗi sanda ake yi kun yaba. Kuma har ta kai ga mu ma ya yi mana wani abin da wani ko iyayensa ba zai iya sayo gidan nan ba, amma mu ba iyayensa ba ne, amma saboda ita ya sai mana. Kuma yanzu shine za a zo da wata magana kawai daga rana tsaka. Duk wannan tsawon lokacin me yasa baki zo kin ce ba shi da kirki ba sai yanzu? Tunda ta taho kuma gashi ta faɗa da baki, ita ta ce ya sake ta, ita ba za ta iya zama da kishiya ba, to ta zo ta zamanta a gida. Idan Allah ya kawo ƙarshen auren su kaga sai ta nemo wanda ya fi shi kirki, tunda a kasuwa ma ana zuwa a samu.
Amma dai kamata ta yarinyar nan ka tausaya mata tsakani da Allah. Tana gidan miji tana jin daɗi, mu ma mun kana jin daɗi. Kaga mun fara sa sufa a jikin mu, haba malam.
Dan dai haka aka yi yadda kika faɗa min ɗin nan, to ina goyon bayan ki, ina tare da ke, saboda haka ki zo ki zaman ki, ki rabu da shi, tunda shi ya yi miki wannan abun, to shikenan in ya matsu ya zo wajen ki, in bai matsu ba ya je can ya ƙarata. Allah ya miki albarka. Kin yi abin da nake so.
Ummi, je ki ɗauko min jakata a daidaita.
To da wani kayan kika zo?
To cewa ya fa in dawo in ɗauka yana in dawo gida.
A gaskiya kin kyauta.
A yau ni nake ganin ta leƙo ta koma. Wannan yarinya kin tsago mana ta dalilin jaraba.
A'a, akan me?
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ya Ahmad, ba ka so mu shiga ba?
Na shiga na yi mai Husna. Kina ganin Abba fa ya zo ya wuce ko magana bai mana ba. Fushi yake yi da ni. Ba zan shiga ba.
Za ka sake fita ne?
To ina ruwanka ko zan ƙara fita ko ba zan fita ba? Kai Mudi, dala da ka yau idan ka ganni ka yi hagu na dama. Kar ka ƙara cewa za ka min magana.
An gama babban ɗa magajin uba. To, Allah wuce zuciyarka, me zafi kuma? To, Allah kiyaye.
A'a.
Na shiga uku Umma Mero. Ƙarfi da yaji sun raba ni da mijina Abu Umaira.
Kin ga dakata Nabila dan Allah, wai me yake faruwa ne?
Ke me kawo ki gidan nan?
Kishiyata.
Mun je kwatan yanci ne.
Yancin wa za ku je kwatuwa?
Yancin yarmu Nabila.
Me ya faru da ita?
Allah Abba sai kaga abin da yake faruwa da Nabila. Ita kaɗai a ɗaki an kulle ta, ba uwa ba uba, sai kuka, babu abin da take sai kuka. Mahaifiyarsa ta aura masa wata yarinyar. Ita kaɗai tana kwa ɗaki kamar za ta kashe kanta.
Uwar miji ne ma daga tsangwama sai tsana sai ƙoƙarin tsinuwa.
To ku waye ba ku izini ku je ku ɗauko ta?
Abba ita ce ta kira mu ni, ai ga ta nan a tsaye.
To da kuma ta kira ki sai aka ce miki ki je gidanta ki ɗauko ta?
Ai uwar mijinta da kanta ta ce ɗanta ya sake ta. Shi ko da ya gagara sakin ya ce mu taho gida. To ai na ga da sakin da dawon gida duk abu ɗaya ne a wajena.
Kin ga Bilki, amma dai na san haka nan uwarsa dai ba za ta ce a saki Nabila ba. Haka nan kawai saboda jin daɗin rayuwanta.
Dakata, ban sa bakinki a ciki ba. Sai ki bari mai gidan yayi magana, ai shine uban yar ba ke ba.
Kishiyata.
To ai ba za ko ki samu abin da kike so ba. Sam, don haka kama hanya ki fita daga gidan nan.
Dama ai na sani. Ai an tusa maka tsanan mu a cikin zuciyanka. Aka Koriya ta ba ma wannan gidan, barantana ni banza, karan kaɗa miya, sai me dan na bar gidan.
To na ji, je ki, je ki.
Kin ga Husna, dan Allah me ya faru?
Umma Mero, komai ma ya faru. Amma zamanta a gidan nan ya fiye mata alkhairi akan zamanta a can gida.
Ke baki da hankali ne, ya za ki ɗauke ta ki tafi gidan mutane? Ke kin riga kin san Balki. In dai abu ne sai dai a ɓata shi amma ba a gyara shi ba. Shi ne kika ɗauke ta kuka tafi. Allah ma dai ya sa bata je ta zazzagi mutanen gidan ba.
Ba dan Allah ka yi haƙuri. Ni ce na je na ɗauke ta na ce ta raka ni.
Allah ya kyauta. Nabila da muri ki zauna. Zauna.
Ha, Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum. Lantana. Lantana. Bacci ke a nan haka? Ya kika zo ki kwanta a nan gurin duk gidan nan amma a sai ki rasa inda zaki kwanta sai a falo? Ki samu ɗaki mana ki shiga ki kwanta.
Wallahi bacci ne ya ɗauke ni, kuma mace mai ida a dama. Ko ina za ta iya kwanciyar ta.
Haka ne.
An dawo?
Wallahi Allah ya yi.
San da dawo.
Na dawo yauwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Na san ka dawo da yunwa.
Wallahi.
Na ga Husna ba ta nan, sai na ce bari in maka abinci ko da haka dawo kana jin yunwa.
Yauwa, alhamdulillah. Me aka samu?
Shinkafa ne da miya sai nama.
Masha Allah, masha Allah. Dama ba kin ga ina son irin abincin nan naku ne 'yan Maiduguri.
Ai ka kwana biyu baka ci ba.
Wallahi ba.
Kana so ka ci min yau kana murna zaka ci?
Na in Allah yadda. Ai da gudu ma na gaya miki.
Tashi in ɗauko maka kenan.
Insha Allah.
To.
A taho da ruwa mai sanyi da lemu.
A'a. Wani ina Husna ta shiga ne dan Allah dan Annabi? Ai ta kiran wayarka, ai ta kiran wayarka. Gashi ana ta fama cin kasuwa a cikin gida, amma ita ba ta nan. Ina ta fama kiran wayarta, ni ba san inda ta jefa wannan wayar ta ba. Wallahi idan ta yi wasa yau za a yi ba ita kuwa. Tabbas. Tabbija. Amma idan kika yi sake, wallahi za a yi ta ta ƙare. Bari in ƙara kiran ki sau ɗaya.
Kaga Alhaji, zaman Nabila a cikin gidan nan fa shine mafi alkhairi. Saboda idan fa aka tilasta mata ta koma wancan gidan, wallahi ba za a haifa da ɗa mai ido ba.
Mero, Abu Humaira fa mutumin kirki ne.
Abu ba fa daga shi ba ne ba, daga mahaifiyarsa ne da dangin mahaifiyarsa da wannan amaryar. Ni fa da za a bata tawa kawai a kashe auren nan kowa ya huta.
Ba ku san darajar auren ba, shi yasa kuke ganin kashe auren shine warwarewar matsala. Kuma ba a gaggawar saki sai dai idan an ga wata hanya ta gyara. Sai dai kuma idan sakin shine alkhairi ga dukkan ma'auratan.
Wannan maganar da ka faɗa fa Alhaji gaskiya ne, amma dai kar mu bata ta koma yanzu.
Shikenan ta zauna kawai. Na san Abu Humairan zai zo, ni da shi za mu tattauna mu ga inda matsalar take kuma mu ga ta yadda za a magance ta. Nabila, ki yi haƙuri kin ji? Saboda na san baki da laifi, kuma na san kin fi hankali a dukkan cikin ‘ya'yana. Idan har kina son zama da Abu Humaira, to Allah zai kakkaɓe dukkan matsalar da take tsakanin ke da shi.
Insha Allahu.
A'a, Abba kana nufin hannu ma ta fi ni hankali kenan?
To ke ina ma kike da hankalin da za a kamanta shi da na wani?
Abba na fa shirye yanzu. Umma Mera ta taimaka min, ni yanzu na da kan hanya.
Gaskiya ne ko Husna.
Ki tashi ki koma gidanki yanzu.
Kuma bari in yi warning ɗinki, duk abin da za ki kar ki ƙara haɗawa da Balki. Kina ji na ko?
Insha Allah, yanzu bari in kira Hajiya an gaya mata abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Husna lafiya?
Ba tunda bata faɗa mana ba shikenan, mu batta ta je kawai. Amma idan yayi tsami ai za mu je. Ko ma menene?
Yanzu suna wajen?
Allah wallahi. Da gaske nake yi. Hello, ba kya ji na ne? Hello? Oh, ni diji. Wai hada ɗaukar abinci, ki sa shi a cikin bakinsa. Ah! Allah mai iko. Allah ya kyauta.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
To ka ɗan sha ruwan mana. Bari in tashi in tafi kada matarka ta zo ta ce na ci amanarta.
Na sani. Na sani Jamila.
Ni na san za ka aikata.
Ban gane ba, me za a aikata?
Dama na san abin da kake zaune kake a nan, cin amana ta kake kai da wannan shashashar.
Ina cin amana ki dawa? Me aka yi? Da wa kika gani? A cikin gidana nake fa.
Cin abinci kake yi kai da dadaranka ba?
Daduro.
Husna? Ni kike kira da dadiro?
Me marabarki da dadiro tunda ba matar sunna bace ke.
Da idda fa a kaina. Kike kira na da dadiro. Husna, ashe da mun ke jahila ce ban sani ba.
Jahila? Ke ce jahila, shashasha mayya.
Me haka Husna? Bari ki jin ga miki. Kin tafka babban kuskure. Ya za a yi mace tana idda a cikin gidanta, ki kalle ta ki jefe ta da wannan mummunar kalmar haka? Ba daidai ba ne ba.
Baka da abin da za ka gaya min Jamilu. Wannan abin da kuke aikata me amfanin sa? Ka maida ta mana tunda har yanzu kana son ta. Ina amfanin ku dinga wannan zagaye-zagayen?
Zagaye-zagayen me aka yi? A ina kika ga an yi zagaye-zagayen? Me aka yi? Sai ki faɗa abin da aka yi. Duk abin da ake yi a cikin gidan nan ake yi shi, ba a waje ba.
Jamilu, wannan ai rashin adalci ne da cin amana. Ka maida aurenta mana, kowa ya san aure kuke yi, amma ina amfanin wannan taimaka girki ta kawo maka kaci, sannan ta ɗiba ta dinga baka a baki kana ci, wannan ai cin amana ce.
Ni ta ba abinci a baki? Ni a ina ke gani?
Wai kana tunanin Jamilu duk abin da kuke aikata a gidan nan dan bana nan ban san kuna yi ba?
Ba gaskiya ba ne ba. Abincin nan tana kawo min shi. Tana shirin fita kika shigo, babu abin da aka yi. Saboda haka ina so ki sani cewa ni ma mara kunyan ne ni. Daidai nake da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan. Asiri na ya tono.
Ina zuwa.
Husna, bari ki ji in gaya miki. Wannan abin da kika aikata kin yi kuskure.
Wallahi ke da munafurci bai miki rana ba.
Wallahi Hajiya.
Wallahi me? Rufe mun baki. Ki zo mu je.
Kin san
Ki biyo ni na ce. Ki biyo ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga wacce ta ce na baka abinci a baki.
Baba Dije kuma? Anya Baba Dije za ta faɗi wannan magana kuwa? Lantana? A'a. Ba na jin Baba Dije za ta iya faɗin wannan maganar.
Baba Dije, kin ji lokacin da na ce buɗe bakinka in baka abinci? Ko kuma kin ji lokacin da na ce masa ha in baka abinci yadda ake wa yara?
A'a, ban taɓa gani ba.
To me yasa baki mun ƙarya?
Kawai dai Alhaji dan Allah a yi haƙuri. Daman ita Husna ita ce ta ce da ni in sa ido akan duk wani motsinka saboda kar ka shiga ɗakin ita Lantana ba ta nan. To shine na sa idon akai, amma kai ma ka san Alhaji ba.
Ko kuma ita ce ta ajiye ki. Shi za ta baki dama kenan ki rinka bin diddigin duk abin da nake a cikin gidana ko? Saboda ita ta kawo ki a gidan.
Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji.
Baba Dije, na ɗauko ki ne domin ki kula min da yarana. Saboda a lokacin Husna bata saba da su ba. Ba sa jin daɗin zama da ita. Amma yanzu komai ya riga ya wuce. Tunda abin naki haka ne, ke ma za ki je ki tattara ina ki ina ki, ki tafi gida na sallame ki. In yaso sai ki tafi can ki samu jiki aure.
Haba Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Ka san ba hali na ba ne ba wannan. Tsautsayi ne da sharrin sheɗan. Kuma ka san sha'aninmu na mata. Ba ma rasa irin waɗannan ƙananan abubuwan, dan Allah ka yafe min, ka yi haƙuri.
Baba Dije kar ki damu, ai ban mu rabu ba. Zan ci gaba da yi miki aiki kuma za mu riƙa ziyartar ki tare da yara insha Allah. Amma dai zaman ya riga ya ƙare, ayi haƙuri kawai.
Husna, ki yi haƙuri. Ina so na miki wani albishir.
Albishirin me?
Gobe insha Allah zan tattara nawa nawa na bar gidan nan. Dama saura kwana 15. Gidanmu ba su san mun rabu da kai ba. To insha Allah gobe za su sani. Zan wuce garinmu Maiduguri. Ki yi haƙuri, Husna. Wallahi Allah ya sani ina son ki, ina son mijina Jamilu, ina son in zauna da ki. Amma kin gagara fahimta. Ni ba boka bace ba.
Na gaya miki, kin ƙi yadda. Abin da yasa kika ga ina wannan harkar, kawai dai domin in hana waɗanda suke so su je su cutar da 'yan uwansu. Ni kuma idan na yi, kin san cewar ba gaske ba ne ba. Kin ga ai na daƙile. Ki yarda cewa ni ba bokanya ba ce ba. Amma ku yi haƙuri. Jamilu, kai haƙuri idan akwai abin da na yi maka wanda bai ya ɓata maka rai.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Yanzu ba ka zo ka ɗauke ta ku koma da ita ba ne?
Yani Abba, dama Abba na zo in jaddada muku cewa ba zan iya rayuwa ba tare da Nabila ba. Kuma ina so in nemi wani alfarma a wajen ku. Nabila ta ɗan ci gaba da zama a nan zuwa wani lokaci. Insha Allahu, Umma da kanta za ta zo ta yi bikonta da ƙafarta.
Abu Humaira, wai kana so ka gaya min ne dama ba zuwa kai ka ɗauki Nabila ku tafi gida ba? So kake yi kenan mu ka bar mana ita anan, ka koma gida da kai da amaryanka ku zauna a cikin gidan kenan?
Mamera haka yake nufi. Wallahi abin da yake nufi kenan.
Umma Mero, wallahi zan auri Kubura ne kawai domin na yi wa mahaifiyata biyayya. Kuma ina da yaƙini da tabbacin cewa zuwa wani lokaci Umma za ta gane asara da ta yi na Nabila a matsayin sarka.
Kishiyata.
Idan bikon Nabila ka zo yi, to mu ji ka zo bikonta. Idan kuma ba bikonta ka zo yi ba, to ba dole ne sai ta zauna a can ba. Akwai gidaje daban-daban kala-kala wanda za ka iya zama kai da ita a ciki. In ya so ita waccan amaryar sai ku zauna tare da ita da mahaifiyarka a gidan.
Afuwan Abba, wallahi abin da Umma take so na yi so take.
Shikenan kawai, shikenan. Ka tashi ka je kawai, ka bar Nabilan a nan, ba damuwa.
Abba, insha Allahu babu jimawa Nabila za ta dawo mu ci gaba da rayuwa. Kuma Ina sake tabbatar muku ina da yaƙinin Umma da kanta insha Allahu za ta zo ta yi bikanta.
Kaga Abu Humaira, ya haƙuri tashi ka tafi, za mu yi magana daga baya.
Kishiyata.
Sai anjima.
Yawwa.
Kishiyata.
Sannan ku da zuwa, Alhaji Iro, Alhaji Kabiru, Alhaji Murtala, ga Alhaji Iro bawan Allah. Sannan ku da zuwa.
Wancan da ya fita.
Na.
Ya wuce ne mana wani irin kallo kamar bai yadda da mu ba, waye da Allah.
Ai sirikin Alhaji ne mai gidan nan. Ustaz kenan. Masu kyauta da ayar Allah kuma su tukuici da hadisi. Eh, ai shi ma nan da wani lokaci zaka ga ya zama na gida an Allah yi.
To kaga, je kaka ce mishi mun zo, muna ma tare da Alhaji Kabiru.
To shikenan. Za a gaya masa. Alhaji Kabiru na shaida shi sosai. Eh, saboda ai duk bakin da ya ci ya sha dole ya godiya.
Kai kaga. Allah shi kake gaya masa, kace masa.
To. To ina zuwa.
Ba sai ka Ba sai ka kama sunana ba.
Ina zuwa, ina zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka Alhaji.
Yawwa.
Allah kara ma lafiya.
Me ya shigo da kai kuma?
Alhaji abokananka ne suka zo.
Suwa kenan?
Alhaji Murtala ne da Alhaji Iro da Alhaji Kabiru. To kuma yanda na fahimce su sai na ga kamar rako Alhaji Iro suka yi wajenka.
Wato Alhaji Murtala har za su rako Alhaji Iro su zo gidana.
Ya fahimtar da ne kenan.
Yawwa, je ka ce su.
Kuma dalilin da ya samu ni har na zo na sanar da kai ganin idan Alhaji Kabiru a cikinsu saboda na ga kuna ɗan ɗasawa.
Je ka ce su shigo. Yanzu za ki ga yadda za mu yi da shi. Kuma abin da nake so da ke, ki zaman ki a wajen sai Alhaji Iro ya zo ya durƙusa ya baki haƙuri a nan yanzun nan.
Wace ni? Ni mai rama ido babu ɗan ciki. A'a, kaga Alhaji, dan Allah dan Annabi ne dai kar ka je ka jawo min wani masifa cikin gidan nan.
Masifa? Ke kina tare da ni ne baki san waye ni ba. Hmm? Ke dai ki shiru kawai ki bari ki ga abin da zai faru. Ki ƙyale ni kawai ki zura ido ki ga abin da zai faru. Bari su shigo.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafa da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV. To ku sani ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti.
Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake sa shi fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.